Baqiyatullahi khairul lakum. Dan me za ku cuci bayan Allah ta wajen kasuwanci? A yanzu akwai mutumin da yake ganin idan yana da kaya a shago, bara ya saya ₦10, bana a kasuwa ya zama 20, wannan na shagon shi ma ya zama 20. Ta ina ya zama 20? Abin da ka saye shi da sauƙi za ka sai da shi da sauƙi. Abin da ka saye shi da tsada ka sai da shi da tsada. Menene burinka? Annabi Shu'aibu ya ce baqiyatullahi, albarkan da ke wurin Allah shine fatar ka dace. Ba wai tunaninka kai kuɗi da dukiyar wasu ba, domin kana da kaya a shago, tsohon kaya, ka ji labarin kaya ya ƙara kuɗi, ka ce to wannan ma ya ƙaru, me dalili? Ka ce ai idan na sai da wannan ba zan iya sayo wancan ba. To mutane ne za su baka jari dama? Don ka sai da wannan, wato bari ka sai da shi da tsada su baka jari, sai ka sayo mai tsada ka sayar musu. Wannan tunani bai yi ba, kuma bai dace da shari'ar manzon Allah ba. Allah ka samu iya gyara. Allah ya.